Rubuta ma shugaban ƙasa takarda na buƙatan ganinsa kan halin Najeriya take ciki. Kuma wannan takarda mun rubuta shi ne fiye da wata ɗaya. To sai a wannan lokaci ya gayyace mu, ya ce mu dalilin zuwan mu farko kan maganar tsarin mulkin Najeriya ne. Na lallai lallai Najeriya ta yi gyara akan tsarin mulkin wannan ƙasa namu. Idan ka dubi a tsari da aikin majalisar dokokin da na dattawan duka iri ɗaya ne. Sannan dattawa suna da mutum 109, su kuma na wakilai suna da membobi guda 360. Idan ka haɗa gaba ɗaya, ka ga yawan mutane da za a ce ana ɗiban kuɗin gwamnati ana raba musu, wanda yake idan ka haɗa su duka ba su wuce mutum 500 ba, amma kuɗin da ake ba su ya fi na rabin mutanen Najeriya. Sai na biyu kan wannan zanga-zanga da yake faruwa a Najeriya a yanzu. To saboda haka muka ce mishi yana da kyau a zauna da masu wannan zanga-zanga a samu maslaha, a dubi buƙatunsu, a san wanda za a iya biya musu, wanda ba za a biya masa buƙatunsu ba sai a ɗaga shi zuwa wani lokaci. Sai ya ce duk ya ji, ya ce yana da niyyan gyara a Najeriya kuma ya san an zaɓe shi ya kawo gyara ne. Buƙatunmu da muka faɗi ya yarda da shi, kuma ya ɗauki alƙawari cewa nan ba da daɗewa ba zai buƙaci a haɗa kai a tabbatar da wannan abin da muka faɗi.
An ganka cikin jami'ai da suka je suka ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dangane da halin da ƙasa ke ciki. Wani ƙarin haske za ka yi mana?
To jama'a da ke kallon mu da ke sauraron mu, assalamu alaikum. Muna da wata ƙungiya da ake ce mata The Patriots. Ita wannan ƙungiya ƙungiya ce da ta ƙunshi 'yan Najeriya daga ɓangaren ƙasa gaba ɗaya. Akwai mu Hausa Fulani da muke daga arewacin Najeriya, akwai Igbo, akwai Yarbawa, akwai mutanen Niger Delta, akwai ƙabilu da suke daga arewacin Najeriya. Ta wannan ƙungiya ta shekara 15. A halin da ake ciki yanzu, shugaban wannan ƙungiya shine tsohon Sakatare General na ƙungiyar haɗa kan Commonwealth, wanda ake ce mishi Chief Emeka Anyaoku.
Wato ƙungiyar tarayyar ta ƙasashen renon
Birtaniya, eh. Mun rubuta ma shugaban ƙasa takarda na buƙatan ganinsa kan halin Najeriya take ciki. Kuma wannan takarda mun rubuta shi ne fiye da wata ɗaya. To sai a wannan lokaci ya sa hannu a takardar mu, ya gayyace mu, ya ce mu dalilin zuwan mu farko kan maganar tsarin mulkin Najeriya ne. But amma ganin halin Najeriya take ciki a yanzu, sai muka ƙara da halin da muka samu kanmu a ƙasa da kuma abin da ke faruwa a Najeriya a halin yanzu. Saboda haka mun tafi wurinsa akan abubuwa guda biyu ne. Na farko, mun miƙa masa buƙatunmu na lallai lallai Najeriya ta yi gyara akan tsarin mulkin wannan ƙasa namu. A tsarin mulkin Najeriya da muke amfani da shi a halin yanzu, wanda sojoji suka bar mana ne tun 1999. To a shekara 25 da kafa mulkin demokradiyya, akwai abubuwa da yawa da suka dinga faruwa wanda ya nuna lallai yana da kyau a yi gyara ko a sake tsarin mulkin Najeriya inda za a iya maganta matsalolin da suka dinga faruwa bayan mulkin soja. Wanda suka rubuta wannan tsarin mulki a wannan lokaci sojoji ne. Akwai abubuwa kuma da sun dinga faruwa wanda idan ba gyara aka yi na tsarin mulkin Najeriya ba, to haka za a ci gaba da zama. Zan baka misali akan abubuwan da ya kamata a gyara. Mutane suna son a yi gyara, a yi canji, a kawo sauyi a Najeriya. To amma fa sai an gyara wannan dokan da ta kafa ƙasan gaba ɗaya. Idan ba a gyara ta ba, in dai dokan tana nan, to har yanzu akwai matsala. Ka duba ka gani. Na farko, a Najeriya muna da majalisar dokoki da na dattawa. Idan ka dubi a tsari da aikin majalisar dokokin da na dattawan duka iri ɗaya ne. Sannan dattawa suna da mutum 109, su kuma na wakilai suna da membobi guda 360. Idan ka haɗa gaba ɗaya, ka ga yawan mutane da za a ce ana ɗiban kuɗin gwamnati ana raba musu, wanda yake idan ka haɗa su duka ba su wuce mutum 500 ba, amma kuɗin da ake ba su ya fi na rabin mutanen Najeriya. To idan ba an yi gyara a tsarin mulkin Najeriya ba, a zaɓa a ce wanne za a bari, za a bar majalisar dokokin ne ko za a bar, saboda a rage kashe-kashen wannan kuɗi. To kaga sai an gyara. A yanzu a ce maka ƙasa kamar China suna da jihohi 19, mu kuma muna da 36 da kuma Abuja 37. Yanzu ka duba arziki da dukiya da yawan mutanen China, a ce jihohin su ba su wuce 19 ba. Amma mu muna da wurin 36 ga Abuja har 37. Saboda haka menene ya kamata a yi wurin kawo gyare-gyare Inda waɗannan kuɗi da ake taɓannatarwa, a ɗora kwamishinoni, a ɗora majalisar jihohi, sannan gwamna shi kuma ya sa mutanen shi aiki, ɗiban musu, a dinga ɗiban kuɗi ana bayarwa. Duk wannan abun sai an yi gyara. To yana ɗaya daga cikin abin da muka ga a yi gyara akan wannan saboda a wannan na farko kenan. Sai na biyu, kan wannan zanga-zanga da yake faruwa a Najeriya yanzu. Tsarin mulkin Najeriya a matsayin mu na dimokuraɗiyya ya ba kowane ɗan ƙasa 'yanci ya fito ya ƙalubalanci gwamnati. Ita dama dimokuraɗiyya abin ta gada ke. Kuma shi mulki bai da irin wannan zaman lafiya da kwanciyar hankali da za ka ce ko ka ci zaɓe, idan ka zo ka zauna kawai ba wanda zai iya maka magana saboda ka ci zaɓe. To tsarin mulkin dimokuraɗiyya ya ba kowa dama, kowane ɗan ƙasa ya fito ya faɗi ra'ayin shi, ya kuma yi zanga-zanga in yana so, sannan kuma ya yi adawa. Haka gwamnati ta ce, haka tsarin mulki ya faɗi. To akwai abubuwa da suka faru a cikin wannan zanga-zanga da muka gani. To shi yasa sai ya sa muka sa a cikin ƙudurorinmu na farko muka yi kira ga shi ya cewa alhamdulillahi a matsayin na shugaba ya fito ya yi magana da wannan abu ya faru. To amma akwai abubuwan da ake buƙata a cikin wannan magana. Na biyu shine a dubi buƙatun jama'a na yunwa da fatara da wahalhalu da jama'a suke ciki, a kawo musu sauƙi. Dan duk wannan gyare-gyare kenan saboda jama'a ne. In babu jama'a duk ka gama gyara kowa ta fitowa za ka taimaka ma. To saboda haka muka ce mishi yana da kyau a matsayin shugaba, kamar inda yake faruwa a wasu ƙasashen duniya, a zauna da masu wannan zanga-zanga, a samu maslaha a kan tebur, a dubi buƙatunsu, a san wanda za a iya biya musu, wanda ba za a biya musu buƙatunsu ba sai a ɗaga shi zuwa wani lokaci. Su kuma su ce to mun anshi wannan kuma mun baka wani lokaci mu shiga. Dimokuraɗiyya abin ta gada, mun gaya mishi wannan magana. Na biyu shine muka ce a jawo hankalin shi a jami'an tsaro da suke amfani da makamai wurin ɗaukar ran 'yan zanga-zanga ba abin alheri ba ne, because akwai hanyoyi da yawa a cikin tsarin mulkin ƙasa da kuma ayyuka na jami'an tsaro za su yi amfani da shi wurin kwantar da tarzoma da kuma wurin hana mutane wuce wuri kan zanga-zanga. Amma kamin ya ba mu ansa tukuna, shi jagoran mu sai ya jawo hankalin shi ga wani abu guda ɗaya. Ya ce duk ƙasan da za ta yi amfani da ƙarfi ko kuma za ta yi amfani da taƙi gyare-gyare akan harkokinta, to akwai ƙasashe da suka yi haka amma ba su wanye lafiya. Ya ba su misalin ƙasar Sudan inda ta wargaje, ya ba su misalin ƙasar Yugoslavia da kuma ƙasar Czechoslovakia, wanda yake ƙasashe ne wanda su ma waƴansu sun kai shekara 100, kamar Sudan ma ta shekara 3000 amma ta wargaje. Sai kuma muka ba shi misaloli na waƴansu ƙasashe wanda suka yi gyare-gyare kuma suka zauna lafiya. Kamar irin ƙasar Canada, sun yi waƴannan abubuwa sun ci gaba da sauransu. So sai ya saurare mu, yana gama sauraron mu sai ya ce mana to ya ji daɗin zuwan da muka yi, domin ya sai da ya duba ya ga sunannakin mutanen da suke cikin wannan ƙungiya tamu. Kuma ƙungiyar mu ba ƙungiya ce ta siyasa ba. Kuma ya san lalle waɗannan mutane babu inda za a yi su gaya mishi magana ko su jawo hankalinsu ya ce zai yi wasa da su. Don duk wanda ka gani a cikin wannan wuri babu mabaraci, ba ɗan siyasan da ke yunwa, ba wani ɗan amshin shata a cikin wannan wuri. So magana ne muka zo gaci a matsayin mu na 'yan kishin ƙasa. Sai ya ce duk ya ji. Ya ce yana da niyyan gyara a Najeriya kuma ya san an zaɓe shi ya kawo gyara ne. A buƙatunmu da muka faɗi ya yarda da shi. Don sai da aka jawo hankalin shi cewa kamin ya zama shugaban ƙasa yana gaba gaba wurin gwagwarmayan kawo canji. Ba inda za a iya hau, don shi ne ya jagoranci gwagwarmayan kafa dimokuraɗiyya a Najeriya. Ba inda za a yi kuma ka hau ka ce ka canza daga kwamar ɗin da aka san ka zuwa wani abu. Ya ce duk ya ji wannan maganin kuma ya ɗauki alƙawari cewa nan ba da daɗewa ba zai buƙaci a haɗa kai a tabbatar da wannan abin da muka faɗi, sannan kuma shawarwari da muka bayar gaba ɗaya zai duba ya gani ya kuma tabbatar an aiwatar da shi. Don ya ce abin da ya ɗauko ma kanshi yanzu shine gyaran tattalin arzikin ƙasar. Saboda haka in ya haɗa da gyare-gyaren siyasa abin zai mishi yawa. Saboda haka ya ce to idan wannan abu ya san cewa idan bai yi ba yana iya ci gaba da kawo matsala a ƙasar. Saboda haka zai duƙufa wurin ganin cewa nan ba daɗewa ba zai ƙara kira domin muka ba shi lokaci, zai buƙaci ganin mu a ƙungiyance ko kuma zai gayyaci shugaban da ya jagorance mu.